Rantsuwa ba tauye mudu mai godiya gun alwajudu in mun kiyaye ashe hakan zai samu ribar kasuwanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله هو وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan shiri mai albarka mai suna kasuwanci a musulunci, wanda muke bibiyar littafin manya-manyan malaman nan guda biyu mai suna Dalilul Mustathmirul Muslim, wato hujjar ɗan kasuwa musulmi. Idan masu gani da saurare ba su manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan kyawawan halayen da ɗan kasuwa musulmi ya kamata ya siffantu da shi, inda muka ɗauki abu na farko da malaman masu littafin suka kawo mana a cikin irin kyawawan ɗabi'u da ya wajaba a ce ɗan kasuwa musulmi yana da su. Abin da muka fara ɗauka shine bayani akan kyakkyawan niyya. Mun yi bayani cewa ɗan kasuwa musulmi ya ƙuduri aniya da kyakkyawan niyya cewa kasuwancinsa yana yi ne ba don komai ba sai don tsarewa kansa daga haramun da kuma taimakawa al'ummarsa gurin dogaro da kai da kuma yalwatawa al'umma wannan bukatu nata. Inda za mu tashi inda malaman suka ce wanniyatu kama qalu, wato niyya kamar yadda malamai suka ce tijaratul ulama, wato kasuwanci ne na malamai. Faqad yatada'afu thawabul amali alwahidi, wato aiki guda ɗaya ladansa zai ninku bi sababil jam'i bayna akthar min niyyatin salihatin, saboda ya zamanto wannan aiki ya ƙunshi sama da niyya guda ɗaya fi waqtin wahidin, a lokaci guda ɗaya. Malaman suka ce wa innahu la yasirun, wannan abun mai sauƙi ne ala an yassarahu Allahu alaihi, ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Wato mutum yana iya samun lada masu yawa sakamakon niyyarsa. Bayani akan niyya a gurin kasuwanci, in mutum ya ƙudure kyakkyawan niyya yana iya cin tudu guda biyu, ya samu kuɗi sannan kuma ya samu gwaggwaɓar lada. Idan muka ɗauki misali a rayuwar mu ta yau da gobe, wata unguwa daga cikin unguwoyi ba su da wanda yake sai da kayan miya a wannan unguwa. Ba mamaki sai sun tashi sun tafi wata unguwar daban, sun biya kuɗin mota sun je sun siyo kayan miya. To kai ɗan kasuwa musulmi in ka ga wannan sai ka zo wannan unguwa ka buɗe gurin sai da kayan miya da niyyar ka sauƙaƙa wa mutanen wannan unguwa wannan wahala da suke gurin siyan miya. Za ka samu abubuwa guda biyu. Abu na farko, za ka samu riba na abin da kake siye kake siyarwa, sannan kuma za ka samu lada saboda kyakkyawan niyyar da ka gurin buɗe wannan kasuwanci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu dace. Abu na biyu da malaman suka kawo wanda ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya siffanti da shi shine al-khulqul hasanu, wato Kyakkyawar ɗabi'a ko kuma kyawawan halaye. Wa minhu fi amil istithmari, a duniyar kasuwanci abin da ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a shine as-sidqu, gaskiya, wal amanatu, da kuma amana, wal qana'atu, da kuma godiyar Allah akan abin da ka samu, wal wafa'u bil wa'di, da kuma cika alƙawari, wa husnul qada'i, da kuma kyakkyawan ba da haƙƙi ga wanda ke da haƙƙi a gurinka, wa husnul iqtida, da kuma kyakkyawar ɗabi'a gurin neman naka haƙƙin, wa inzarul mu'sir, da kuma taimakon wanda ba shi da shi, wa iqalatul atharati, da kuma yafiya ga sauran 'yan kasuwa musulmi idan sun yi maka kuskure, wal wafa'u bil huquqi, da kuma ƙoƙarin bawa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa, wa tajannubul matsali, da kuma nisantar taurin bashi, wal ghishi, da kuma nisantar algus, wa tadlisi, da kuma walawala irin na 'yan kasuwa, wa nahwihi, da kuma abin da ya kama da wannan. Wato waɗannan su ne irin kyawawan ɗabi'u, irin kyawawan halayen da ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya zamo ya siffanta da su, ya zamo mai gaskiya, mai riƙon amana, mai cika alkawari, mai gode wa Allah akan abin da ya samu, mai ƙoƙarin neman haƙƙinsa ba tare da zalunci ba, mai ƙoƙarin bawa waɗanda suke da haƙƙi a gurinsa haƙƙinsu, ya zamanto yana taimakawa marasa shi, ya kuma nisanci ha'inci da algus da dukkan wani abu wanda musulunci ya lissafa shi a cikin munanan ɗabi'u. Wal akhlaqul hasana, kyakkyawan ɗabi'u kuma, hiya qawamud dini wad dunya, wato suna tabbatarwa da mutum riba a duniyarsa da kuma addininsa. Wato in mutum ɗan kasuwa ya zamo yana da kyakkyawan ɗabi'u, nan ma zai ci riba tudu biyu. Abu na farko, zai samu a duniya saboda gaskiyarsa, saboda riƙon amanarsa, kasuwancinsa zai bunƙasa, kasuwancinsa zai yalwata, sannan kuma ya kuma tsare addininsa. Falbirru husnul khulqi, wato gaba ma a musulunci sai ya sawwara mana cewa kyakkyawar ɗabi'a ko kuma wanda ke neman kyakkyawan aiki to shine kyawawan ɗabi'u. Wa qad bu'isa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi gaba ɗaya an aiko shi ne ba dan komai ba, liyutammima makarimal akhlaqi, wato sai dan ya cika kyawawan ɗabi'u kamar yadda ya faɗa salawatullahi wa salamu alaihi. Wa hasinun nasi akhlaqan, waɗanda kuma suka fi kowa kyawawan ɗabi'u, hum ahabbun nasi ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, su ne mutanen da suka fi soyuwa zuwa ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa aqrabuhum ilaihi majlisan yawm alqiyama, kuma su ne suka fi shi, suka fi kowa kusanci da mazaunin manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ranar tashin alƙiyama. Faqad dhahaba husnul khulqi, lallai kyakkyawar ɗabi'a ta tafi da bi khairai ad-dunya wal akhirah, wato ta tafi da alkhairin duniya da kuma alkhairi na lahira. Alkhairin duniya, mai kyakkyawar ɗabi'a dole ya zamo abun so, abun ƙauna a gurin mutane. Idan ɗan kasuwa ne, dole ya zamo mutane suna ƙauna na su mu'amala da shi, na su hulɗa da shi. Bayan nan kuma ga gwaggwaban lada da aka yi masa alƙawari a duniya, sannan ga zama majalisa ɗaya da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Nawas dan Sam'an, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah salawatullahi wasallam alaihi yake cewa albirru husnul khulqi. In kana tambaya game da kyakkyawan aiki, to kyakkyawan aikin nan gaba ɗaya shine kyakkyawan ɗabi'a. Wal ithmu ma haka fi nafsika, zunubi kuma Shine duk abun da ya maka ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Wa karita an yattali alaihi nas, ba ka so ma mutane su gane. Wato kyakkyawar ɗabi'a ko kyakkyawan aiki shine duk kyakkyawar ɗabi'ar da kai, wannan shine albirru. In kuma kana so ka san menene kishiyar wannan albirru, shine duk abin da ya ma ƙaiƙayi a cikin zuciyarka kuma ba ka so a gane. Kaga ɗan kasuwa musulmi dole ne ya tsaya akan kyakkyawar ɗabi'a, dole ne ya guji duk wani abu da zai je ne masa ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa. Wani sai ya zo ya tambaye ka, sai ya ce malam, hulɗa kaza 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 kaza, menene hukuncinta? Wato wannan hulɗar tun kafin shi ya tambaya ta ne masa ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa, saboda yana tunanin cewa abin da yake ci ko abin da yake samu a wannan hulɗa da yake ya halatta ko bai halatta ba. To duk wani abu da zai dinga ma kai kawo a cikin zuciyarka, to wannan shine al'isim. Ƙarin bayaninsa, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma ba ka so mutane su gane. Wato da yawa daga cikin waɗanda suke ɓoyewa aibi na abin siyarwarsa a kasuwa ba sa so mutane su gane, kuma da mutane za su gane ba za su yadda a dinga faɗa ba. Wani ɗan kasuwa sai ya nuna maka idan kasuwa ce misali ta kuɗi ko kasuwa ce ta wani abinci, sai ya nuna maka cewa wai wannan in an sa shi a cikin kaya ai zai tafi. To kuma da a ce za a siyar masa da irin wannan kayan, ya binkita a cikin kaya ya gani, da zai cire ba zai siya da shi ba, kuma ba zai so a gane cewa ya yi wannan ha'inci ba. Shi yasa manzon Allah ya ce wa karihta an yattali alaihi nas, ba ka so mutane su gane. Kyakkyawar ɗabi'a, manzon Allah sallallahu wa sallam alaihi yake cewa gabaki ɗaya an aiko shi ne, innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaqi, wato an aiko shi ne ba dan komai ba sai dan ya cika waɗannan kyakkyawar ɗabi'a. Malaman sun kawo mana a cikin bayaninsu cewa mai kyakkyawar ɗabi'a shi ya fi kowa kusa da majalisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan an ciro shi ne daga cikin hadisin da ke cikin Sunan Turmuzi. Manzon Allah yana cewa inna aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama, wanda ya fi kowa kusancin majalisa da ku ranar tashin alƙiyama, ahsanukum, wanda ya fi kowa kusancin majalisa da ni, wanda a gurin zamansa yake kusa da gurin zamana, manzon Allah ya ce ahsanukum akhlaqan, shine wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a a cikinku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mana halayenmu, ya ba mu ikon tsayawa akan kyakkyawan ɗabi'a. Za mu je hutu na rabin lokaci insha Allahu ta'ala, sannan za mu ci gaba. Wassalamu alaikum.